Wani rahoton masana ya ce farin jinin El-Rufa'i ya zarta na Kwankwaso da Nuhu Ribadu da kuma Kashim Shettima. Hukumar hasashen yanayi ta ce za a tsuga rana babu ƙaƙƙautawa a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan. Binciken masana ya ce tsafi ya dawo gadan-gadan musamman a jihohin arewaci. Da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, jam'iyyun siyasa 25 ƙasar Ivory Coast sun yi maja da manufar kafa sabuwar gwamnati. Can kuwa babin wasanni, sabon filin da Manchester United za ta gina zai laƙuma kuɗi dala biliyan 2.5. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Talata 11 ga watan Maris na shekarar 2025 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 11 ga watan Ramadana na shekarar 1446 hijirar ma'aiki. Annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka. Tun kafin yanzu kun ji kanu, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Rahotanni sun bayyana cewar a halin yanzu tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i ya zarta Kwankwaso da Nuhu Ribadu da kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima farin jini a yankin Arewa. Wannan hasashen ya biyo bayan sauyin sheƙa da tsohon gwamnan jihar daga jam'iyya mai mulki ta APC zuwa jam'iyyar SDP, lamarin da ya jawo zazzafan muhawara a faɗin duniya. Mawallafin jaridar Daily Nigerian wanda ke gudun hijira a Burtaniya, Jafar Jafar, ne wannan hasashen, ya ce dukkan alamu Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i ne zai gaji tarin farin jinin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya ce kafin yanzu Kwankwaso ne aka yi tunanin zai gaji tarin mabiya kamar Muhammadu Buhari. Amma ya ɓarar da damar tun bayan da ya yi takara da Buhari kuma ya kasa taɓuka wani abin a zo a gani. Rahoton ya gasgata cewar mafi yawan 'yan siyasar arewaci za su bi sahun Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i zuwa jam'iyyar SDP. Yanzu haka dai wasu rahotanni da ba su da tabbaci sun tabbatar da cewa Attahiru Bafarawa da Sanata Babba Kaita da tsohon ministan wasanni Solomon Dalung sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar SDP. Jami'an kiwon lafiya a jihar Legas da ke kudanci sun ƙaddamar da shirin rigakafi na gaggawa bayan samun ɓarkewar cutar diphtheria da ya yi sanadiyar mutuwar wani ɗalibi mai kimanin shekaru 12 a wata makarantar sakandare a jihar. Aƙalla mutane 34 ne suka yi mu'amala da shi kuma ana sanya musu ido, yayin da ɗalibai 14 daga makarantar kwana ta mai suna King's College suka nuna alamun kamuwa da cutar, kuma 12 daga cikinsu suna ɗauke da cutar, tuni dai aka sanya musu ido. A cewar ma'aikatar lafiya ta jihar Legas, yaron ya fara nuna alamun ne na ciwon maƙoshi da kuma zazzaɓi a cibiyar lafiya da ke makarantar tun ranar 22 ga watan Fabrairu, inda kuma ranar 6 ga wannan watan na Maris ya ce gagarin kunan. Yanzu haka dai an fara gangamin yi wa mutane rigakafi, musamman yara da jami'an kiwon lafiya na makarantar, wanda hukumomi ke ganin za a faɗaɗa shi zuwa faɗin jihar baki ɗaya domin kaucewa kamuwa da cutar. Hukumar hasashen yanayi ta ƙasa NiMet ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci tsananin zafin rana a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan tsawon kwanaki 3 zuwa 4. A wata sanarwa da NiMet ɗin ta fitar jiya Litinin a Abuja, ta ce mutane su guji fita cikin tsakar rana, musamman tsakanin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 3 na rana. Hukumar ta ce mutane za su fuskanci sauyin al'amura tsawon lokacin da ta yi hasashen za a fuskanci zafin ranar. Jihohin da aka yi hasashen za su fuskanci ƙaruwar yanayi na zafin ranar sun haɗa da jihar Kebbi da Neja da Kwara da Oyo da Kogi da Nasarawa da kuma jihar Benue. Sauran sun haɗa da Enugu da Anambra da Abia da Ebonyi da Cross River da babban birnin tarayya Abuja. NiMet ta ce wasu daga cikin jihohin da ka iya fuskantar wannan tsananin zafin ranar sun haɗa da jihar Taraba da Adamawa da Plateau da Kaduna da Zamfara da kuma jihar Sokoto. Ta kuma yi shawarci al'umma da su riƙa shan isasshen ruwa na tsawon lokacin, su kuma yi amfani da fanka da na'ura mai sanyaya ɗaki da kuma isa wuraren da suke da inuwa sosai. Wani rahoton masana ya bayyana cewa ayyukan tsafi sun sake dawowa gadan-gadan musamman a Najeriya, bayan da shekarun baya ilimi da ya faɗaɗa ya sanya ɗabi'ar ta yi ƙaura. Rahoton ya ce tsatsubar ta dawo babu ƙaƙƙautawa. Gabanin yanzu dai ana kiransu da bokaye, yanzu kuma masu aikin aikata irin waɗannan ɗabi'un sun sauya ma kansu suna zuwa malamai. Kan yi amfani da abubuwa salo-salo wajen kauda tunanin mutane, su yi amfani da tsatsuba kuma su saɓa wa mahalicci, amma ga wanda ya imani da hakan. Wani masani daga jihar Kano, Dr. Attahir, wanda aka fi sani da Baba Impossible, ya ce dama can ba dainawa suka yi ba.
Masu kallon mu, kada ku manta waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafin mu na Facebook Dimokuraɗiyya. Kuma da barkamu da dawowa, yanzu kuma bari mu je labaran wajen Najeriya, daga bisani kuma zan rufe da labaran wasanni. A wannan Litinin ɗin ne jam'iyyun siyasa aƙalla guda 25 ƙasar Ivory Coast suka sanar da cewa sun kafa wata gamayya da za ta matsa wa gwamnati lamba game da sake fasalin tsarin zaɓen ƙasar da kuma tabbatar da tattaunawar siyasa gabanin zaɓen shugaban ƙasar wanda za a watan Oktobar da ke tafe. Gamayyar ta ƙunshi jam'iyyu masu mabambantan aƙidu da manufofi, amma kuma aniyarta ita ce tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar da ke samar da yawan koko a faɗin duniya. Sai dai har yanzu bata sanar da wanda take fatan yi mata takara a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe ba. Ƙasar Ivory Coast dai ƙasa ce wanda ta yi suna wajen zaman lafiya da ci gaban tattalin arziki, inda ta samu 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960, amma wani juyin mulki da aka yi a jajiberin Kirsimeti a shekarar 1999 ya jefa ƙasar cikin yaƙin basasa. Hukumar kula da baƙin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai 'yan gudun hijiran Sudan kusan guda 400,000 suka koma muhallinsu a watanni 2 da suka gabata bayan da suka tsere daga matsugunansu tun farkon fara rikicin a ƙasar tun a shekarar 2023. Hukumar ta IOM ta ce 'yan Sudan aƙalla 396,738 ne suka koma gidansu a watanni 2 da rabi, galibinsu waɗanda dakarun gwamnati suka yi nasarar ƙwato yankunansu daga hannun mayaƙan RSF a yaƙin kusan shekaru 2 da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. IOM ta ce komawar mutanen kusan guda 400,000 mahallansu babban nasara ce, lura da cewa sun shafe tsawon lokaci suna tserewa rikici daga wani sansani zuwa wani. Cikin watan Afrilun shekarar 2023 ne dai rikicin ya ɓarke tsakanin dakarun gwamnatin Sudan ƙarƙashin jagorancin Abdel Fattah al-Burhan da tsagin tsohon mataimakinsa da ke jagorantar dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF, wato Muhammad Hamdan Dagalo. Alƙaluma sun nuna cewar akwai mutane miliyan 11.5 wanda yanzu haka ke gudun hijira a cikin Sudan, kana wasu miliyan 3.5 suka tsallaka zuwa ƙetare. Madalla, yanzu kuma sai babu wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sanar da aniyarta na gina sabon katafaren filin wasa wanda zai iya ɗaukar masu kallon ƙwallon ƙafa aƙalla guda 100,000 mai girma a yankin Birtaniya. Za a gina filin wasan ne kusa da filin wasanta na yanzu Old Trafford, kuma zai laƙuma kuɗi da yawansu ya kai dala biliyan 2.5. Manchester United na ɗaya daga cikin sanannun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a duniya, to sai dai ta samu koma baya a baya-bayan nan da kuma rashin yin kataɓus a wasanni, musamman a gasar Premier League. Ƙungiyar tana da tarin bashi da ya kai dala biliyan 1.3 a kanta a halin yanzu. Za a rushe filin wasa na yanzu Old Trafford da zarar an kammala gina sabon da ake shirin farawa. Ɗaya daga cikin waɗanda suka mallaki ƙungiyar, Sir Jim Ratcliffe, ya ce yana son gina filin wasa mafi ƙasaita a faɗin duniya, wanda ƙungiyar ke sa ran za a kammala a cikin shekaru 5 masu zuwa. Masu kallon mu, da abin da ya samu kenan, sai dai kafin kulle ga fitar waɗanda suka. Tun da farko kun ji cewa wani rahoton masana ya ce farin jinin El-Rufa'i ya zarta na Kwankwaso da Nuhu Ribadu da na kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Hukumar hasashen yanayi ta ce za a tsuga rana babu ƙaƙƙautawa a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan. Binciken masana ya ce tsafi ya dawo gadan-gadan musamman a jihohin arewaci. Muka tsallaka da ku labaran wajen Najeriya, kun ji cewa jam'iyyun siyasa 25 ƙasar Afirka sun yi maja da manufar kafa sabuwar gwamnati. Da kuwa babin wasanni tuni kun ji cewa sabon filin wasa da Manchester United za ta gina zai laƙuma kuɗi dala biliyan 2.5. To za ku yi bibi mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma har a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng za ku samu a salula. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Nafisatu Suleiman ne ta sada da ku, Shaba Abdullahi sunana nake cewa barkamu da shan ruwa.